Lalurori da sun kai yawa sosai na rashin kuɗi.
Ok, rashin kuɗi ya hana. Akwai wani aiki da aka ce za a asibitin?
Eh, to ga lokacin da ana asibitin da sauƙi ya fara zuwa, da ana ganin sauƙi sosai. Sai sun kace za su man graftis wurin, za su man dashen nama. To ba a samu damar yi ba. Sai an ka abun ga. To rashin kuɗi sai an ka ce to a dawo gida a yi na Hausa. Shi da ba wani kuɗi aka abun gan sosai ba sai an ka. Sunana Mustapha Bello.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 23.
A ga kamun ganka ɗauke da wannan ciwo. Ciwon mene ne?
To, ciwon daji ne. Mun ta asibiti an ka abun ga, an ka ce inspection ne. Ciwon daji ne.
To ko sun yi wani kun taɓa zuwa asibiti?
Eh, mun taɓa zuwa asibiti tun ciwon mana farko.
Yanzu kwana ne nawa ko wata ne nawa gari ka?
Gaskiya ciwon ga ya yi shekara 2 gare.
Ya yi shekara 2.
Dan tun watan 8 2020.
Ya same ka?
Eh.
To asali da abin ya fara?
A asali ciwon dai ina aikin tinka ne tsohon kasuwa. To na zauna ina aiki ne, na daɗe ina aiki. Ko da ni tashi sai na ji mujiriya ta kama man kafa. To ko da an kai mangariba sai na ji ƙahon na man ciwo sosai. Da na sha magani sai na kwanta ne na samu kwana, sai zuwa 12 na dare haka sai na tashi. Ko da na tashi sai na ƙahon ta ya kumburi. Da safiya ta waye sai an ka ce ciwon daji ne, in yi turare. To da na yi turaren nan sai abu ga ta tashi. Ta kumburi sosai ko ta hawan yayi. Wani sa hake sai an gaya babana mun ka tafi asibiti. Da mun ka tafi sai suka da abun ga. Ƙahon ga ta yi sati nawa ba a kawo ta asibiti ba. Sai aka cewa eh, kwana 2 ne gaba ɗaya zuwa 3 ciwon ya kama abun ga. Sun ka wanke wurin, sun ka abun ga, sun ka diba ƙafa, sun ka ce ba ruwa ta yi ba, an ka bani magani. To maganin da nika sha ma kamar ma ƙara abun gan ya kai. Har dai sun ka ce a dawo gida. To an dawo gida gaba ɗaya kwana 5 ƙafar tana ta ƙaruwa, sai an hakoma. Ana koma, ko da an hakoma duk inda gashin ƙafar yake ruwa yake hitawa. Sai an ka ce to gaskiya sai an bani gado, an ka bani nan gado na asibitin Farida. Na yi wata 3 nan ne asibitin Farida. An haga abun gan bai yi, sai mun ka wani gida an ka ce a rinƙa yi na Hausa.
Ba ku ƙara kuma asibitin ba ko me ya hana, me yasa ba ku ci gaba da zama asibitin ba?
Ai gaskiya akwai lalurori da sun kai yawa sosai na rashin kuɗi.
Ok, rashin kuɗi ya hana. Akwai wani aiki da an ka ce za a asibitin?
Eh, to ga lokacin da ana asibitin da sauƙi ya fara zuwa, da ana ganin sauƙi sosai. Sai sun ka ce za su man graftis wurin, za su man dashen nama. To ba a samu damar yi ba. Sai an ka abun ga. To rashin kuɗi sai an ka ce to a dawo gida a yi na Hausa. Shi da ba wani kuɗi aka abun gan sosai ba sai an kawo gida.
Yanzu shekarar kana da wannan abun kana zama da shi ya?
Yanzu na yi shekara 2 da wanga ciwon.
Kana zama da shi ya? To a sana'ar me kaka yi?
A yanzu dai su ba sana'ar da nika yi. Kwanakin baya dai saboda daga lokacin ina nan zaune can wurin tsohon kasuwa, ina zuwa wurin Lawali, ina yin murahu hakan ga da shashshaf haka wanda aka yi na abun gada, abun kwasa shara baka na ƙarfi kafin in samu ga ciwon. Amma yanzu gaskiya ba ni tun lokacin ban ƙara abun gaba.
Dama wannan aikin shi ɗaya kaka yi ko kuwa akwai wata sana'a da ka taɓa a
Akwai wanda nake, akwai misin da nake kuma. Ina bin abun ga, ina bin mai gidana, ana zuwa ana aiki har ma ya abun ga. Dan har yana cewa ma zai man freedom a wurin. Zai rinka bani wuƙa ina aiki. To sai gashi kuma abun gan bai yi ba.
Sai wanga matsala ta same ka.
Shine wanga matsala ta same ni daga baya. Yanzu ma wata ran yana irin za a shiga cikin gida haka ana filista, yana iya ɗaukewa yanzu in taho mu tai wurin, in ya buga haka sai in goga mai, ko ina goga mai filista sai yana gogawa. In haka ma yana ban wani abu.
To yanzu wancan aikin da wanda kake lokacin da kana lahiya lau ba ka yi ne ko kuwa?
Ko ina aiki saboda na zama ne, sai dai saboda sau kayan aiki ƙarfe hakan ga sai an yawo an samu. Sannan yanzu na baro can inda nake na zawo nan ne lala.
Kenan in na dai fahimce ka, idan kaka aiki can ba yanzu ba ka yawa.
A yanzu ba ni iya wannan aikin.
To yanzu ga kamar isko ka zanne a ƙarshen wannan inuwa.
Eh.
Me ka kai nan wurin?
A to nan ne dai gani nan ina nan zaune saboda ina ɗan samun Abun gan mutane ana hira ga abun gan ya dame ni.
To ya magana ɗawainiyar rayuwa? Mahaifanka su kama komi ko dai ya abun yake su tsakaninka da su ya?
Ai gaskiya yanzu abin da zan cewa dai mama ta ita ɗauke da komi.
Eh? To ita tana da ƙarfi ne koko dai?
To yanzu ai
Eh?
abun gan sai dai a ce Allah ya sa a dace, zamani ne an shigo ciki ne. Abun gan sai a hankali wallahi.
To yanzu idan a ce kila ga kafar taka ta warke, za ka iya kuma ga tsohuwar sana'a ka lahiya lokacin ga wannan ta koko ya abun yake?
A insha Allah zan koma ga abun gaɗi na.
To ganin cewa rashi ne shine ya sama an ka ƙi ga aikin.
Eh.
Ka san adadin kuɗin da za a ma aikin ko ba ma kai ga tambayar adadin kuɗin ba?
A ba kai da tambayar adadin kuɗin ba.
To ganin cewa matashi kake mai ƙananan shekaru wanda akwai buƙata a ce an yi aiki wannan kafar, ka samu sauƙi domin ci gaba da rayuwa kamar kowa, har ya kai kana iya taimakon iyayenka, ba kai ya zamanto a ce kullum su za su taimake ka ba. Idan mutum na son ya taimake ka ko kuma yana son ya tallafa maka kila da wani abu wanda ko wata sana'a ta zama ce, ko in ce ka ma taɓa yunƙurin yin wata sana'a ta zama wadda za ka zauna wurin sana'a ka yanzu na kana yin ta?
Eh, to akwai lokacin da an kaso ƙanin babana da ya koma Janyau ya so ya buɗe kemis nan ne ya ringa abun ga ya ringa zuwa irin paracetamol haka da abun ga an zo saye. To sai kuma abun gan bai yiwu ba.
To yanzu kenan kana son koda sana'a ce ta zama a ce ka fara?
Insha Allah.
Amma rashi ne da sa sai a hankali. To yanzu idan mutum na son ya taimake ka da ɗan wani abu, kila waya Allah ko ɗaukan ɗawaine ko ɗaukan nauyin wanga aikin da za a maka a asibiti, a wacce unguwa hake in zai iya samun ka?
Eh, ina nan ne a Lalan nan nake bayan Zakara Kwafi Samuru Phase 2.
To idan kuma mutum yana so daga nesa ya kira ka ta lamba waya domin ji daga gare ka, kana da lamba waya?
Ina number waya.
To karanta mana ta muja.
Number waya ta 081 44 88 48 08.
Masha Allah. To idan mutum kuma yana so ya tallafa maka da wani abu, musamman kila ko ka dan fara wani kasuwanci na zaune, ko kuma kila abin da zai taimaka maka kila ka je asibiti amma aikin, kana da asusun banki na ajiya?
Account?
Eh.
Eh, ina da account.
To karanta mana lamba account din.
Number account ita 96 76 63 98 07.
Ƙara maimaita.
69 76 63 98 07.
Wani suna a ɗauke ga da wannan account number din?
Suna na Agare Mustapha Bello.
To wani banki ne?
Fidelity Bank ne.
To wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimaki rayuwarka ta hanyar hitar da kai daga ko taimaka wajen hitar da kai daga wannan ƙangin rayuwa da kake fama da shi?
A gaskiya ina abun gani yan uwa a taimaka, saboda duk wanda ya ba da nan ne insha Allah Allah ya kwalin da zai abun gaɗi na ranar alƙiyama. Ina roƙon jama'a da su taimaka abun gaɗi na kawai.
To Allah ya sauke.